Ka nemi abin yi, ka fara daga ƙarami, ka kama hanyar babba. In ba haka ba, wallahi al'azim, za ka gama tara duk ilimin da za ka tara, wani zai sa ka a fingertips ɗinsa, sai abin da ya ga dama zai yi da kai. Zai faɗa ma abin da ransa ya so, kuma ba kai saka saba mishi ba. Zai saba ma annabi gabanka, ba za ka iya masa nasiha ba wallahi. Kuma zai juya maka baya, ka nemi ka walakanta a duniya. Amma ku nemi abin da za ku yi. Wallahi ɗaliban ilimi, ku yi sana'a, kuma ku zama masu wadatan zuci. Abin da Allah ya ba ku, ku gode, ku ririta kaɗan ɗin da kuke da shi, kuma ku rinƙa yi, kuma ku roƙi Allah ya sa masana'anku albarka. Duk wanda kuka gani da wani abu, ba ƙarfin shi ya bashi ba, kowaye shi. Yanda ya tara nan ba dabararsa ba ce. Kuma yau in Allah ya ce ya karye, wallahi sai ya riga kan rana ta fito sai ya karye. An yi sun fi a da yawa. Mutum zaka ji ya ce yana da miliyan 100 kaza, abokan suka ba shawara ya shiga business ɗin nitrogen and oxygen, aka damfare su, washe gari ya kare. Dama akwai basussuka a kan shi, ya jefa uwar kuɗin sandan ta makale. Zuwa jibi ya fara ɓoye-ɓoye, ya fara gudu daga gari, kuma kuna mai kallon multimillionaire. Ai inna batsha rabbika la shadid. In Allah ya so ya karya mutum, malam, wallahi ya karyu fa. Ba wani mai kuɗi da kake da zaka kalla wai ka tunanin ba zai iya karyewa ba, sai dai in Allah bai rubuta mishi zai karye ba. To kamar haka, babu wanda zaka ce ba zai yi arziki ba, sai dai idan Allah bai rubuta shi mai arziki ba. To amma dai darasin shine, gaskiyan magana, ƴan uwana matasa ɗalibai, ku tashi ku yi sana'a. Karka dogara da kwalin digirinka, kar ka dogara da babana wane ne, kar ka dogara da ina da connection. Connection ɗin nan kenan, ka roki Allah cikin duhun dare, wallahi cikin rana ka tashi ka je ka nema. Allah ta'ala ya faɗa, waja'alna an-nahara ma'asha, nema ake yi, ba a zama. Allah ya taimake mu. Ina isar da saƙona zuwa ga ƴan uwana ɗalibai ne, saboda ku ne fitilla a dangane, ku kuke haskawa, ku ne Allah ya ba ku arzikin da ya fi kuɗi. To amma idan baka tsayuwa da ƙafarka, to za fa yi ma walakanci inda wannan al'umma ce. Wallahi ka sani, wallahi ba za su taimake ka ba. Walakanci ragas shi za su yi maka shi. Akwai wanda idan ya san baka da power, baka da authority a hannu, sai ya ci ma zarafi fiye da tsammaninka. Amma idan mutum sai ya ce kule, za ka ce masa cas so 99, ko sai ya kiyaye ka wallahi. Wallahi sai ya kiyaye ka. An ganka falon wani, an ganka gidan wani, da kai ana kaza, kana riƙe ma wani kaza, ya zo masallaci ka kwashe takalman shi, an gama da kai. An gama da kai, ka mutu, ka tafi mutumina. Wallahi da matsala, da matsala.